Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke kallon mu da wato galadiman mawaƙan damben Najeriya, wato Alhaji Labaran Ɗan Gwamba. Yanzu ga Labaran ya gayyaci wannan gayyata ta mu a cikin wannan studio namu mai albarka, kamar yadda kuke gani a wannan lokaci, da ni da shi da manya-manyan yaransa, mabiyansa wanda suke baya, kamar su a Waziri a wannan lokaci, duk za ku ji mu da su a wannan lokaci. Kamun mu fara wannan baiti, za mu ɗan juya gurin yaransa, kowanne shi ma ya ɗan ba mu sunansa kafin mu ɗora wannan hira da za mu. Da farko akwai mu da ainihin Waziri. Da yawa kuna ji ana Waziri Waziri, wasu ma maybe ba su san sunan Waziri ba. Waziri, muna so ka gaya ma saurare sunanka kafin mu ɗora wannan abin da za mu ɗora.
To, ni sunana, assalamu alaikum jama'a musulmi maza da mata da Mustapha kai ne. Ina godiya. Ni sunana Muhammad Sani.
Muhammad Sani.
Eh.
Ga ake ce maka Wazirin
Labaran Dan Gwamba ba. Wanda ba su san sunana ba sai wuce Wazirin Labaran Dan Gwamba.
Wazirin Labaran. To, alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Ga kuma ainihin Gaye shi ma da ake ce masa Gaye, da yawa za su ji ana Gaye, amma Gaye shi ma ba a san sunansa na gaskiya ba, a wannan lokaci za ku iya ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Muhammad Sa'idu.
Muhammad Sa'idu.
Sani.
Muhammad Sa'idu Sani.
Eh.
Gaye, baka bar Gaye din ba. To shi ke da Muhammad Sa'idu Sani. Ga kuma wato dan zaka shi ma a wannan lokaci, da yawa wasu jikan dan ana ce suna jin shi ma ana ta faɗa, amma wasu sun san shi, amma da sunan nasu muke so shi ma yawa mutane bayani a wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa Ni sunana Abdullahi.
Amin wa alaikum Abdullahi.
Sosai mako.
To, ga kuma ainihin shi ma ɗaya daga ciki, shi ma muna so mu ji sunansa na gaskiya.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sunana Musa Adamu Argungu.
To, Malam Musa Adamu Argungun. To, ga kuma mai gayya mai aiki, wato a Alhaji Labaran Dan Gwamba shi ma a wannan lokaci, kamar yadda duk kuka ji yaran nan nasa kowanne ya yi jawabin sunansa a wannan lokaci. Alhaji Labaran, kai ma da farko, tunda dai an riga an san ka, amma muna so kai wa masu sauraren musallama kamar kafin mu shiga cikin fagen wannan dan tattaunawa da za mu yi a wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu masu kallon mu.
Na'am.
Ni dai sunana Labaran Dan Gwamba.
Na'am.
Ni mazaunin jihar Kebbi ne a Bagudo Local Government.
Na'am.
Sunan ƙauyen mu kenan Gwamba ɗin, wanda duk ke jin Gwamba to sunan ƙauyen mu ne, ba wani ko kakana ko wani mahaifina, a'a, sunan Gwamba ɗin garin mu ne.
Na'am.
Insha Allah, Malam Musbahu.
To, alhamdulillah, masu kallon mu kun ji yadda muka yi, kowa ya bada cikakken wannan bayani suna nasa a wannan lokaci. To, wannan tattaunawa tamu da Alhaji Labaran Dan Gwamba kamar yadda kuke gani a wannan lokaci, kuma in Allah da yanzu za mu shiga filin wannan tattaunawa. Kafin mu yi muku tattaunawa wannan, akwai manya-manyan 'yan dambe, kamar mu ce wanda suka shuɗe a can baya, wanda kun san su sosai, za ku ji mu da Labaran a nan gaba kaɗan in Allah da za mu ɗauki ɓangaren kudu za mu ɗauki mutum uku, ɓangaren arewa za mu ɗauki mutum uku, ɓangaren kudu za mu ɗauki mutum uku, wanda Labaran zai ɗan share muku fili da waƙoƙinsu a wayannan. Sannan kuma za mu zo a na zamani, su kuma za mu ɗauki ko mutum ɗaya ne a ɓangaren kudu da Gurmaɗa da Jamus. To, amma kafin mu je ga wannan bayani da ne muku yanzu, kafin mu shiga wancan fage, Alhaji Labaran, mun ga da cewa a mawaƙan dambe a yanzu a Najeriya, kamar yadda ake faɗa, dole duk inda za a sako mawaƙan dambe za a ce Labaran Ɗan Gwamba. To, amma kuma akwai da yawa mutane suna ganin cewa Labaran kamar inda yake tashe shi ma ake faɗarsa a wani guri. So da yawa ana jin Labaran yana cewa a waƙoƙinsa shi ba ɗan gado ba, amma ya fi ɗan gado. Ya wato Labaran, mutane suna so ka fasa musu wannan magana. Mai Labaran zan ce da wannan magana?
To, alhamdulillah, abin da yasa nake cewa ni ba ɗan gado ne ba, tabbas ni kiɗa ba inda na gade shi, Malam Musbahu.
Na'am.
Sannan kuma cewan da nake ina cikin 'yan gado, ba cewa nake na 'yan gado ba, a'a. Na dai shigo cikin 'yan gado.
Cikin 'yan gado.
Yawwa.
Na'am.
Amma ban ce wai ni na fi ɗan gado ba, a'a.
Na'am.
Ai fin wani wannan daga Allah ne.
Daga Allah ne, gaskiya ne.
Amma ni ba na cewa na fi wane ko na fi wane.
Wane, gaskiya ne.
Kuma duk yadda Allah ya ban wannan daman, to na san wasu sun gabata waɗanda ya zamanto ni da kaina na san sun fi ni.
Gaskiya ne.
To kuma da Allah ya nashi iko ni ku wannan zamanin da ya zo sai ya zamanto ni kuma gashi ana yi da ni, kaga sai in ce alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Abin da an magana ta kenan.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
To alhamdulillah Labaran, da yawa mutane suna jin daɗin waƙoƙinka, musamman idan ka hau kan kiɗa yanda ake ji ga baki ɗaya zaka ji ana Labaran, kowa wanda yake ƙasar waje ne, wanda yake maƙotanmu yana Labaran ɗan Gwamba, Labaran ɗan Gwamba. Labaran, a manyan mutane waɗanda kake yi wa waƙoƙi na ƙasashe daban-daban da yawa, ko Labaran zai iya faranta, zai iya gaya mana farin ra'ayin sai yake jin daɗi da inda mutane suke nuna masa supporter a ƙasashen waje haka?
To alhamdulillah, ka san masu iya magana sukan ce Juma'a mai kyau tun ranar Laraba aka ganewa.
Na'am.
Kafin na waje ɗin su gani, ai nan cikin gida su ne musabbabin na waje.
Kake tare da su, gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To kyawunta a nan gida yasa har waje ta fita. Da ba ta yi kyawu a nan gida ba, waje ma ba za ta yi ba.
Gaskiya ne.
Sai in ce samfota na da na birni da na ƙauye da na karkara da na birni, kowa ina masa fatan alkhairi, kuma ina godiya da ƙaunar da suke nuna mani. Na gode, na gode, Allah ya bar zumunci.
Gaskiya ne.
Eh.
To Alhaji Labaran, alhamdulillahi, kamar yadda kai wa mutane wannan godiya da kuma yadda suke nuna maka ƙauna, ka yi wannan batu na ƙauna da suke nuna maka, kai musu bayani a ciki. To Alhaji Labaran, yanzu da yawa akwai kamar yadda muka yi magana a baya, za mu ɗauko ɓangaren kudu da arewa da Guramaɗa. Yanzu Alhaji Labaran, mu tafi na can 'yan sama-sama, misali mu ce a ɓangaren kudu muna da Jafar Kura, za mu ɗauko shi, mu ɗauko Safiyanu Zaki, ko mu ɗauko Kasimu Mai Kasa a ɓangaren kudu. A ɓangaren arewa kuma za mu dawo mu ɗauko Mamman Raba Gardama, daga ba mu dawo mu ɗauki Horo, sai kuma mu zo mu ɗauki kamar akwai za mu ce na sama-sama wanda suke bayan su Horo ɗin, kamar sai mu ce mu ɗauko su wa za mu ce ne wanda da suke a layin su
Kamar irin su Nasiru Filo.
Nasiru Filo, tunda su ma duk sun yi zamani a wannan lokaci. To yanzu Labaran, muna so Labaran ya mu fara share fili da waƙar mutum ɗaya, wato ta ɓangaren kudu, mu ɗauko Jafar Kura. Labaran, muna so ka yi mana minti 1 ka ɗan taɓo mana Jafar Kura kafin kuma mu jiyo kan sauran.
To masha Allah. Rabana gwani mu. Ya mai sama Rabana tabara. Gyara ya mai sama jalla taimake mu. Zamanin ka Jafaru Kura, zamanin ka Jafaru Kura, babu mutum ɗaya mai zuwa gabanka. Kuma ba a yi ba, ba za a ƙara yi ba ɗan Gwamba. A yi mutum mai farin jini zuwa ga yaƙi, babu kamata balabale bala'i. Haba Jafaru, ina mazan suke? Tun zamanin da Jafaru ya ƙaura, sai dambe ta ƙare baki ɗaya, kaji sun ƙare, sai aka bara, sai aka bara mu da masu goga sholi, a sha madara aka malilo, in kai magana a ce haba Jafaru.
To alhamdulillah. Alhamdulillah, Alhamdulillah, masu saurare, kun ji labaran inda ya yawa goda wato Jafaru Kura marigayi a wannan lokaci. Amma labaran mun ji kana cewa daga zamani an baku da masu tsotsa sholi. To labaran ya zai kwatanta damban jarumtar su Jafaru da 'yan damban yanzu?
Damben yanzu bai kwatantuwa da yaƙin irin su Jafaru.
Na'am.
Saboda yanzu arzikin damben ne ake ci ba, ba damben ne a akwai ba. Don zamanin su Jafaru Kura, kamar irin su Mamman Raba Gardama da sauran 'yan dambe irin gehen Gurumada.
Na'am.
Da lokacin nan ne aka wannan gasar na motoci, da waɗanda suka yi arziki ba san adadinsu ba. To zamanin nan kuma dai kawai a dai ne, kasan kowane lokaci da irin yadda yake tafowa.
Gaskiya ne.
Don haka sai dai a yi a ci abinci, amma in don zaruntakar dambe ai ba a kai su Jafaru, sai dai a yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
To labaran, alhamdulillah, mun ji inda ka koda Jafaru Kura, wanda masoyansa a yanzu zuwa wani lokaci in Allah ya taimake mu zuwa nan gobe za su ji wannan, za su ji daɗi da wannan tsoho zuma da ka taɓo musu nasu a wannan lokaci. To sannan kuma labaran za mu taɓo marigayi shi ma wanda Allah masa rasuwa, Mamman Raba Gaddama, shi ma za mu samu minti 1 shi ma mu taɓa shi, saboda su ma masoyansa za su so su ji labaran ya koɗo musu nasa a wannan lokaci.
Gaskiya ne. Baleri ba gaba da gaba ba. Allahu la ilaha illallah wa duniya kitabul arsi. Duniya garin balama wani. Kullu nafsin za'iqatul mauti, kowane mai rai mutuwa zai yi dan gwamba. Allah ji kamman dan sanyin da tsohon bango ko ka faɗi ba a mai da kamaka. Gagara da ko na Alhaji Audu Sadauki. Babban mutum na Bala Shagari, kura baki buɗe na katukan ma balawa. Kai ne ba su ne ba duna maɗauki fansa yaro bai faɗa ma. Gagara da ko na Alhaji Shehu Sadauki. Na gaya muku rinjin dami daga ɗiyan gurma da hakkuda wanda bin Ali ba gaba da gaba ba, sai dai a koma gehe. Ko da hasada 'yan dambe an san Mamman, ko babu hasada 'yan dambe an san Mamman. Ga shugaban ƙasa na masu yaƙin hannu. Allah kawo shugaban samari na Zamfara kwata ɗan azumi babana. Allah kawo Alhaji baban gida katika ma balawa. Allah koro baban gida sarki Birnin Kebbi. Ina saraki soja maganin wani soja. Godiya ni kai ina yaba. Hey! An gaishe ka janda mishe. Haba na Ali da Audu to gagare mazajen zaki. Gagara da kwan fada baran malamai. Kai na ba suna ba, ba irin wa'annan ni ba. Ƙarya yaro ya sha bai yi kamar ba ba. Na gaya muku rinjan dami ko ina da fansa kura sai dai garin da babu awakai Mamman. Kura baki buɗe yadda Allah ce. Yadda Allah ko ta fita kowa maza na Ali da Audu Sadauki. Gagara da ko fada bara malamai jan zaki.
To alhamdulillahi, a labaran mun ji Mamman shi ma ka taba mana shi, saboda tunda aka fara kiɗan Mamman an san sarki, an san wato shugaban ƙasa na masu yaƙin da ma ake buga, saboda kalangun ko alamun ya sauka ya tsaya ma bai tsaya ba. Kawai masu saurare za su cewa kamar inda shi ma Mamman aka dake shi, aka ɗauko kiɗansa aka daki kiɗan Mamman a wannan lokaci. Alhaji Labaran, kamar yadda ka taɓo Mamman, mun ji ka taɓo, mun taɓo ɓangaren kudu, mun taɓo ɓangaren arewa. Yanzu za mu taɓo ɓangaren Gurmaɗa, muna so ka ɗauko mana mutum ɗaya shi ma, kamar mu ce Ali Zuma a wannan lokaci, shi ma muna so ka ɗan taɓa mana shi. In ya so in Allah da sai kuma mu tattauna ɗan hira da mu tauna, kuma sai mu koma kan na ɗan zamanin, tunda dai mun taɓo kowane ɓangare, mun taɓo mutum ɗaya a ciki a wannan lokaci. Muna so ka ɗan taɓo mana Ali Zuma.
Taho da bindiga ƙalle haba Ali. Agoga zare faɗa Ali Zuma.
Gudu kai na ruwa. A kura na gundumi alizuma. Ya ci
Kwana shiri, kayo da mara
Agoga na umu mai ɗale haba mai saliya a wanda ya sokari. Kai ne ba su ne ba. Birgi birgi sallah kura yanzu mutum yanzu ba mutum ba kura uwa kare na a kai daure oba hwada ale zama ɗan yabo. Ina mazan hwada babu maza. Godiya ga baba farfeso kawo je na gode bare na ba.